Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa, barkanmu da arzikin sake saduwa a wannan lokaci kuma a wannan tasha mai albarka na Arewa Extra Moral Lesson Kauru, domin ci gaba da ainihin gabatar muku da darussa muhimmai domin ci gaba da inganta ainihin farfaɗo da darajar ilimi a inda muke. Da fatan ainihin za a ci gaba da bibiyan mu a kowane lokaci. Kuma sunana Ashiru Umar. Yanzu ga mu a wannan aji na How to Read in English Language in a Simple Way, Class 2, Lesson 10, domin ci gaba da gabatar muku ainihin da ainihin wannan darasi na koyon karatun Turanci a sauƙaƙe ainihin a wannan tasha mai albarka na Arewa Extra Moral Lesson Kauru. Idan mai sauraro na bibiyan mu, kamar dai a har kullum suna Ashiru Umaru, idan mai sauraro na bibiya na, ya san mun yi ainihin wasalin E a darasin da suka gabata, kusan darussa biyu da darasi da lesson 9 da lesson 8, mun yi bayani akan yadda wasalin E yake bullowa a kalmomin Turanci, kuma muka bi sautukan, kuma muka karanta kalmomi da suka shafi irin waɗannan ainihin wasala yadda suke fitowa a kalmomin Turanci daban-daban. So da haka a yanzu yau za mu tunkari sentences da suka shafi yadda wasalin E ke fitowa a karatun Turanci cikin sauƙi, kuma mu karanta su ta yadda mai koyo zai gane cewa a textbook ko a jarida ko a allon an rubuta zai iya gane cewa ga yadda zai karanta irin waɗannan kalmomi cikin sauƙi. Da fatan Allah ya mana jagora. Yanzu za mu ɗora da ainihin sentences ɗin. Sentences, ma'ana jimloli da suka shafi wasalin E da muka riga muka yi a darasin da suka gabata. Saboda haka yanzu za mu ɗora daga number 1. Idan mai sauraro ya kalli wannan sentence da kyau, "He speaks to a football team." Na yi bayani akan wannan wasali a baya, wasalin idan wasalin E ya bullo a ƙarshe ko gaban shi akwai harafi mai wasali, zai baka sautin E. Muka yi wannan EA mai sautin E, muka samu speaks. Nan kuma dama already mun riga mun yi wannan wasalin O ɗin, kuma sai wannan EA shi kuma sautin E, mun samu team. Shine muka sami "He speaks to a football team." Sai mu je number 2. A yadda nake rubuta, ina fatan mai koyo zai karanta abin shi a tsanake kafin in karanta, in na gama in karanta, saboda ya gane cewa ya yi daidai ko bai yi ba. Ga sentence na biyu, shi kuma abin da yake nuna shi ne "The head of health feels to eat meat and beans." The head of health feels to eat meat and beans. Idan mai sauraro zai kalla da kyau, zai ga EA nan mai sautin A da muka riga muka yi, muka samu head. Sai EA nan shi ma sautin A, mu samu health. Sai double E, wato E guda biyu, shi kuma sautin E, mu samu feels. Sai eat ɗin nan shi ma EA, mu samu eat, ya ɗaura T. Sai nan mu samu meat and beans shi ma nan. The head of health feels to eat meat and beans. Sai sentence na biyu, a na uku. Mu sami Mu sami "The bread is sweet to eat." EA nan mai sautin A, bread. Double E sautin E, mu samu sweet. EA nan mu sami E ya ɗaura T, eat.
The bread is sweet to eat. Sai number 4. Sentence number 4. The teacher beats students in the school. The teacher beats students in the school. Kamar in mai koyi kalla da kyau zai ga nan shi ma EA ɗin nan mun samu sautin E, teacher. ER ɗin nan dama mun riga mun yi. EA nan kuma shi ma kuma sautin E, beats. Sai nan E, saboda gaban shi kuma akwai harafin N mare wasali, shi ne ya ba mu sautin A. Mun sami student. The teacher beats student in the school. The teacher beats student in the school. Sai sentence na gaba, number 5. Our mother entered into the class and got a seat. Our mother entered into the class and got a seat. Idan mai sauraro ya kalla da kyau zai ga EN, E nan sautin A, N, entered into the class and got a seat. EA sautin E. So da haka ga yadda abu yake. Our mother entered into the class and got a seat. Sai sentence number 6. Sentence number 6. Muna da you Muna da we must sweat before sweet. We must sweat before sweet. E A double E sautin E, E A sautin E. We must sweat before sweet. Sai sentence number 7. Ibrahim pretends to sleep in his bed. Ibrahim pretends to sleep in his bed. Idan mai saurare kalla da kyau zai ga nan E sautin E, saboda gaban shi akwai harafin T mai wasali, shi yasa wannan E din zai baka sautin E. Ya samu pre. Sai kuma nan T E ɗin nan gaba da wasalin T ɗin nan akwai a gaban shi akwai harafin N mare wasali, shi kuma shi ne zai baka sautin A. Muka samu pretends to sleep, EA, in his bed. Idan mutum mai saurari kalla da kyau zai ga kalmar bed ɗin nan, E din gaba ta akwai harafin D mare wasali, shi yasa E din ya ba mu sautin A, mu samu bed. Zabo Ibrahim pretends to sleep in his bed. Sai number 8. We walked to the end of the street. We walked to the end of the street. Mun yi tafiya zuwa ƙarshen layin. E, B ɗin nan sautin A, nan kuma E Double E, sautin E. Muka sami street. We walk to the end of the street. So da haka yanzu zan sake karantawa domin mai koyo ya sake kallon su da kyau don ya ƙara gane irin yadda ake karanta wannan sentence cikin sauƙi. Number one, muka ce he speaks to a football team. Number two, the head of health feels to eat meat and beans. Number three, sentence number three, the bread is sweet to eat. Sentence number four, the teacher beat students in the school. Number five, our mother entered into the class and got a seat. Sentence number six, you must sweat before sweet. Sentence number seven, Ibrahim pretends to sleep in his bed. Sentence number eight, we walked to the end of the street. So da haka idan mai koyi kalla da kyau zai ga duk abubuwan da muka yi su a na wasalin E, inda E yake bullowa a kalmomin Turanci, kuma da sautukansu da muka yi su a darasin baya guda biyu, kuma ainihin mai sauraro ya na san sun riga sun bibiya sun fahimta. So da haka idan sun zo karanta wannan sentence za su same su cikin sauƙi wurin karantawa. So da haka da fatan ainihin masu bibiyan wannan darasi za su bi su ta karanta wannan, su ta maimaita wannan sentence din. In har sun fahimci wancan darasin da muka yi su baya ne da wasalin E ke bullowa a kalmomin Turanci, za su fahimci cewa ashe ga inda ainihin sai ke bullowa a karatun Turanci a maganganu daban-daban. Da fatan ainihin an fahimci wannan darasi namu na yau. Allah ya sa mashi albarka. Kuma a har kullum muna roƙon idan ka kai sabo ne a wannan tasha mai albarka na Arewa Samurai Lesson Kauru, ka danna mana subscribe. Yana nan za ga jan rubutu, sai kana danna za ga alamar ƙararrawa ya bullo, sai ka danna mana all domin ci gaba da ganin dukkan darussan da muke ɗora a kowane lokaci, domin da muka riga muka ɗora da sabuwar za mu ɗora nan gaba, za ka rinka samun su cikin sauƙi. Da fatan Allah ya sa mu ci gaba da fahimtar karatun cikin sauƙi. Allah ya mana jagora, Allah ya haɗa mu a darasi na gaba. Na gode.